Jama'a Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara M Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Zagon Ƙasa, littafin Khadija Candy ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewarku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda daga haka Maryam ta tashi ta bar mata ɗakin, ita kuma ta gintsire tana sauke ajiyar zuciya. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Kulsum yanzu kam ƙofar farin ciki ta buɗe mata daidai gwargwado, ba ta da wata matsala a gidan mijinta. Tun da safe za ta tashi ta haɗa yara breakfast, ta yi musu shirin makaranta, sannan ta tashi doctor. Sai dai yanzu kusan wata ɗaya kenan Rashida babu ruwanta da Kulsum, duk kuwa da kasancewar yaranta ne take wa hidima. Duk ranar girkinta da ba girkinta ba, Kulsum ce take girki, sai dai da dare ne zaka bambance ba ita ke da girkin ba, kasancewar kwana biyu biyu yake musu. Dr. Hilal kam ji yake kamar ya ɗauki Kulsum ya haɗiye saboda yadda take masa komai daki-daki a gidansa. Yana jin daɗin yadda take tashi tun da asuba ta yi aiki. Dama maza ba sa son raguwar mace. Gashi tana nuna yaran so, hakan ba ƙaramin daɗi yake masa ba. Sai dai a ɗaya ɓangaren, yadda Rashida ta ƙi ta sake ma Kulsum, abin na sosa masa rai. Duk wahalar da za ta yi da yaran, Rashida ba ta iya ce mata sannu ba, balle na gode, ko kuma ta nuna mata jin daɗin ta a kansu. Yau ma kamar kullum, bayan ta gama sallamar yara sun karya, sai ta raka shi banɗaki suka yi wanka tare. Ita ta shafa mishi mai, ta murza masa turare, jaka ya zo ya ɗauka, ta saka mishi tufafi ko kunya, har ta ɗora masa hula a kai, bakinta yake kallo. Perfect, komai yayi daidai, ta faɗa tana ƙara gyara masa girarsa. Bakinsa ya miƙa mata. Na siyi wannan lips ɗin, yau ba za a saida maka ba. Limshe mata ido ya langwaɓar da kai. Haba man, ki mana. Sai ta ja kumatunsa. No toy. Miƙewa tsaye, ganin da gaske ba za ta masa kiss ɗin ba yasa ya hanzarin fisgo ta ya jefar saman gado. Idan ban samu kiss ba, to zan samu abin da ya fi kiss ɗin. Hannu ta ɗaga masa. Tsaya, wallahi zan baka, amma kiss kawai. Naji, kiss kawai. Oya tashi, ya faɗa yana nuna mata bakinsa. Kamin ta miƙe tsaye, ya buɗe durowa ya ɗauki sweet candy ya sa bakinsa. Riƙe ta ya gam kamar wadda za a tsire masa, sai da ta tsotsar masa bakin da kyau da kyau sannan ya sake ta. Bayan ma ya mayar mata da sweet ɗin cikin bakinta, sai ya zaunar da ita. It is my turn. Mai ya ɗauka ya fara shafa mata, sannan ya shafa mata foda, sai jan baki, sannan ya ɗauki underwear sai ya saka mata. Ya ɗaura mata da gown haka, ya mandala mata ɗan kwali saman kai, sai dariya yake. Bayan sun gama, ta rako shi har gurin mota, sai da ya mata side hug sannan ya shiga motar tana masa addu'a. Allah ya haɗa ka da halak komai ƙanƙantar sa, ya nisanta ka da haram komai yawanta. Amin love. Na gode, I love you, I love you more. Bayan ya wuce, ta dawo falo ta ƙarasa gyara sa. Wuraren ƙarfe 10:30 Rafiq ya tashi, sai ta yi masa wanka, ta bashi abinci, sannan ta ɗauko shi zuwa falo suka zauna. Ƙwanƙwasa ƙofar da ta ji an yi ne yasa ta ɗago daga kallon MBC 2 da take. Waye? Daga inda take zaune ta tambaya. Ni ce amarya. Jin muryar Asmi yasa ta tashi ta buɗe mata ƙofar. Fuskar ta a sake. Amarya sai ƙamshi kike, ta faɗa bayan ta zauna. Kulsum ta yi dariya. Daman gidan mace ai gidan ƙamshi ne. Ya aikin, ya kwana biyu? Lafiya lau, kina nan kina fama da rainon yara ko? Murmushi Kulsum ta yi. Asmi kenan. Ai yara na kowa ne, kuma 'ya'yan Hilal ai 'ya'yana ne. Asmi ta wani gyara zama tana tsira baki. Ke ni dan Allah raba ni da abin haushi. Ke kika zama ni nake miki kishi. Asmi kenan, ni kan so na ga kishiyarki. Kulsum ta faɗa tana dariya. Da sauri Asmi ta matsa. A'a wallahi. Mugun abinki ya biki, ke daman Allah bai raba bakinki da saɓo ba. Bari na bar miki gidan, dama wani hayaƙi ne na siya nace bari na san miki, ta faɗa tana fidda wani baƙin abu a ƴar ƙaramar roba. Kin gan shi?
Na matsi ne mai kyau wallahi, sai kin ban labari, na san a kayan amarcinki sun ƙare yanzu. Wallahi sun ƙare, duk na kyautar da su, ni bana son irin wannan abubuwan ba, na fi son masu zaƙi ko kuma irin su fruit haka, kin san kuma suna gyara jiki. Amma gaskiya ki yi amfani da wannan don wallahi yana da kyau sosai. To na gode, zan gwada. Bata daɗe ba ta tashi ta fita, har wurin gate Kulsum ta rako ta sannan ta dawo gida. Tun kafin Asmi ta isa gida ta buga Rashida ta larabta mata cewa saƙonta ya samu isa yadda take so. Daga ɗayan ɓangaren Rashida ta yi murmushi ta yi ma godiya ga Asmi sannan suka yi sallama. Tana ajiye wayar ta tsira baki. Mutumin da ke zaune saman wata chair ya kalle ta a ƙasaice ya ce, "Wace ce?" "Matarka ce." Ya yi saurin ɗagowa. "Me ya kai ta gidanki bayan baki nan?" "Abokiyar zaman na nan wurinta ta je." Ya murmushi yayi, "Mata Allah bai raba ku da kici ba." Dariya ta ɗauki document ɗin da suke saman teburin ta nufi ƙofa. "To ki kai min waɗannan document ɗin a guest house ɗina," ya faɗa yana kallon mazauninta da ke cikin suite. "Gaskiya yau ba zan samu shiga da wuri ba, zan koma gida." Dab za ta fice ta amsa masa sannan ta fice. Ba yi wasu event ba, bayan sa lalle da wanki a amarya, sai walima aka yi a ranar Juma'a. Bikin ya yi mutane sosai, musamman ta ɓangaren anti. Kasancewar anti amarya yanzu ne ta fara aurarwa. Har 'ya'yan Hajiya Barau da suke nesa sai da suka zo. Kaɗan daga cikin ƙawayen Namra ne suka samu halartar walimar, kasancewar bata yi gayyatar mutane ba, wasu ma ta hanyar Maryam suka je. A babban masallacin Juma'a aka yi ɗaurin aurenta, manyan mutane da dama sun tafi dalilin Abba. Yadda Asim yake fara'a da nuna jin daɗinsa kamar ya zuba ruwa a ƙasa ya sha. Take away na Maryam na manyan mutane Abba ya sa aka shirya masa ya raba wa abokansa. Asim kam shinkafa da miya ya sa aka shirya masa a gidan wani abokinsa, sai ya tare da abokin a can bayan ɗaura aure suka yi liyafar cin abinci. Namra na zaune ɗakin ta tare da wasu cousin ɗinta Maryam ta shigo da guda. Ayyiriri, yau an ɗaura auren Namra da Asim. Wani irin faɗuwar gaban Namra yayi, a maimakon ta yi murna sai kawai idon ta ya ciko da ƙwalla. A take ta soma ganin kamar mafarki take, farin ciki da baƙin ciki sai suka taru suka mata tsaye a guri ɗaya. Yadda 'yan uwan nata suka riƙo zolayarta yasa ta fito da kukan nata a fili, su kuma suka ci gaba da zolayarta. Da ƙyar wata gwaggonta ta lallaɓa ta tashi ta yi wanka ta shirya cikin jar atamfa. Mai makeup ta zo ta gyara mata fuska, sai suka fito da ita harabar gidan inda ake kiɗin ƙwarya. Tsaye ta a tsakiyar filin riƙe da hannun ta wata jikar Hajiya, 'yan uwan Abba da Hajiya Barau suka riƙa mata ruwan kuɗi suna cashewa. 'Yan uwan Anty Amarya ma sun watsa mata kuɗi sosai. Bata daɗe sosai ba aka filin aka fara aka dawo da ita don ta canza wasu kayan saboda tafiyar da za su yi. Don tuni motocin da za su ɗauki amarya zuwa Katsina sun iso. Lokacin da gwaggwanninta suka fara mata huɗuba akan zamantakewar aure da haƙuri, sai ta riƙa kuka kamar ranta zai fita. Tana faɗuwa tana tashi, aka riƙo ta aka shiga da ita part ɗin Abba da ita. Duk fita suka yi suka bar ta daga ita sai Abba, sai Maryam da ke riƙe da gefenta, ita ma hawaye na rabuwa da 'yar uwarta. "Maryam, tashi ki ba mu guri," ya faɗa lokacin yana sauke idonsa ƙar kan Namra da ke aikin kuka. Tashi Maryam ta yi ta fita, sai Abba ya tattara dukkan nutsuwarsa ya maida kan Namra. "Haƙiƙa Khadija, ke ƴa ce, kuma ina farin ciki da Allah ya gwada min yau na aurar da ke. Farin ciki kowane uba ne ya aurar da 'yarsa da ransa kuma ga wanda take so. Khadija, yau igiyar aure ta shiga tsakaninki da wanda kike so. Ina jan kunnenki akan haƙurin zaman aure. Duk abin da ya yi miki na daɗi ko akasin haka, ki yi haƙuri ki zauna da shi a haka. Kar wani saɓani ya shiga tsakaninki da mijinki. Ki tunawa cewa kina da uba. Na ɗaura miki aure da wanda kike so a yau kuma na sallama masa ke har abada. Kar ki kuskura ki wanke ƙafar ki zo gidan nan da sunan yaji ko saki. Na miki iya abin da ya kamata uba ya yi ma 'yarsa na abin da al'ada ta tanada. Sai dai ki yi haƙuri, ba zan miki gara ba, ba kuma zan ɗora masa kuɗi ba. Ke dai yake so kuma ga ki nan na bashi. Allah ya miki albarka ya baku zaman lafiya." Tunda Abba yake maganar kan Namra yana ƙasa tana wani irin kuka kamar ranta zai fita. Da ta so ta tausa muryarta ta yi ma Abba magana sai ta kasa saboda kuka. Har Abba ya gaji da sauraron kukanta ya kira Maryam ta fita da ita. Ko da aka koma da ita part ɗin amarya, numfashinta har rawa yake, nan ma barinta aka yi daga ita sai anty amarya. Amma anty amarya ta kasa mata magana saboda kukan da take na rabuwa da 'yarta. Har lokacin da aka bata ya cinye, anty amarya bata iya cewa Namra komai ba. Daga ita har Namra kuka suke. Sai da su Mama Zainab da Hajiya Barau suka shigo za su fita da Namra nan anty amarya ta iya furta, "Na yafe miki Namra, Allah ya miki albarka."
Juyawa Namra ta yi ta rungume Anty Amarya iya ƙarfinta, har Hajiya Barau da Mama Zainab sai da idonsu ya ciko da ƙwalla. Da ƙyar suka ɓamɓare ta daga jikin Anty Amarya saboda yadda ta rungume ta. Yadda Namra take kuka yasa duk wanda yake falon sai da ya hawaye. Ƙannen Asim da wasu 'yan uwan suna tsaye gefe suna kallo. Mutum ɗaya suka shigo da Maryam da Mama Zainab da Hajiya Barau. Ɗayar motar kuma 'yan uwan Asim suka shiga, dama a ciki suke zo. Biyun wasu 'yan uwan Abba suka shiga, sai ta su Maryam da Aisha da Hindatu da wasu cousin ɗinsu. Ƙarfe 3 da 'yan mintuna suka kama hanyar Katsina. Kulsum. Yanayin yadda Dr. Hilal ya shiga yau ya bata tsoro, sai dai bata damu sosai ba dan ta san haka rayuwa take, yau daɗi gobe ba daɗi. Balantana ma yau ba ɗakin ta ba ne, wataƙila ma uwar gidan tasu ce ta ɓata masa rai. Sai dai hakan bai sa ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen zuwa ta yi masa kyakkyawar tarba, sai da ta ajiye Rafiq a falo ta nufi ɗakinsa tana faɗaɗa murmushinta. Kwance tare da shi saman gado ya lumshe ido yana hannunsa ɗaya dafe da kansa, kusa da shi ta zauna ta kai hannu ta shafi gefen fuskarsa. Ya Umri, lafiya kake kuwa? Shiru bai amsa mata ba, kamar zai yi murmushi kuma bai kamar ba zai yi murmushi ba. Sai kuma ya buɗe ido ya kalle ta, sam baya jin daɗi a ransa, amma a hakan yayi ƙarfin hali ya ƙirƙiro murmushi ya kai hannu ya shafa bayanta. Matar Doctor, yau jina nake sai a hankali wallahi. Duk sai ji ba daɗi, daman ta san ba banza ba tunda ya shigo babu ko sallama, kuma bai kula ta ba ya shigo ɗakinsa. Wani abu ne yake maka ciwo? A'a, ya lumshe ido. Kawai bana jin daɗin raina ne, shi yasa ma na baro ofis ɗin. To wanda ya ɓata maka rai? Idon sai ya lumshe ya girgiza mata kai. No, haka kawai wallahi. To Allah ya sauƙe. Amma idan irin hakan ya same ka, ka rinƙa karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zaka ji sassauƙi. Tashi yayi zaune ya sakar mata ido kamar yau ya fara ganin ta, sai kuma ya ja ta jikinsa ya rungume gam yana haɗa yana mai da numfashi. ‘Yan Katsina, ga amanar Namra nan mun baku. Ana kiran sallar magariba suka isa Katsina, kai tsaye suka wuce unguwar Nasarawa. Sun yi mamakin ginin gidan da aka sauke da sunan gidan Namra za ta zauna. Ba don komai ba sai don sanin Asim ɗin ba shi da halin da zai iya kama hayar irin wannan gidan, balle kuma har ya siya. Daman tun lokacin da aka zo jere aka larabta wa Hajiya Barau irin tsarin gidan. Gida ne flat mai kyau da shuke-shuke, ga farin fenti da ya ƙawata gidan. A ta can ciki an ware dining area da kitchen a gefe, sai two bedroom da babban falo, ga manyan kujerun da Abba ya sa aka mata kamar 'yar wani shugaban ƙasa. Duk bedroom ɗin aka saka mata furnitures masu kyau da tsada. A ƙaramin ɗakin ta tare ita da ƙannenta su Hajiya kuma suka fito falo suka yi sallah. Bayan sun gama, direba ya kawo musu take away da ta aiko a siyo musu. Sai suka ci abinci suka ƙoshi, sannan Hajiya Barau ta shiga ɗakin da Namra take tana mata sallama. Waya ta je gidan wata 'yar uwarta da sauran waɗanda suka zo tare, su Maryam kuma sai idan ango ya shigo sannan za su ci. Ko da Hajiya Barau ta bar gidan ana kiran sallar Isha, sai a lokacin Nura ta tashi ta shirya cikin wani tufafin da duk da kasancewar fuskarta a kumbure, ta koma babban ɗakin tare da Rabi. Ango ya shigo tare da abokansa, ba a wani siyan baki ba, bayan addu'a da fatan alkhairi da suka samu. Maryam da sai ya watsa wa abokan angon nasa wani mugun kallo take tana Allah Allah. Wani ya ce yana son ta cikin su ta yi musu wankin babban bargo. Tare suka fita da abokan, ɗayan ma yana ƙoƙarin magana da Hindatu dan ita ce mai ɗan dama-dama a cikin su. Sai wata cousin ɗinsu Samira, lokacin da Namra ta ji ɗakin ya yi tsit sai sabon kuka ya dawo da ita. Sai wannan karon hawaye ne kawai ba ƙara ba kuma kamar na ɗazu ba. Bayan ya rufo ƙofar gidan ya shigo ya rufe falo, sannan ya nufi ɗakin da take da sallama. Bata iya amsa masa ba saboda kukan da yake cika zuciyarta. Sai sheƙar majina take tana haɗiye yawu da jimmar daina kukan da ya kasa ɓoyuwa. Kusa da ita ya zauna ya yaye mayafin fuskarta ɗauke da murmushi. Namra, kukan me kike kuma bayan Allah ya cika mana burinmu? Ɗagowa ta yi ta kalle shi kamar ta ce wani abu, sai hawaye suka silalo daga idonta zuwa kumatunta. Shi kansa baya buƙatar ta faɗa masa dalilin na kukanta tunda ya san iyayenta ba su son sa. Gashi ya rawata da garinsu, shi kan ta ɓangaren sa yau take sallah tunda ya cika burinsa na auren ya fita kunya. Ga uban dukiyar da aka zuba masa kuma wanda yake jira a matsayin garin an kawo masa. Ji kawai yayi ta rungume shi tana ji yayi kawai ji tayi kawai ya rungume ta yana rarrashin ta. Na san ban kyauta miki ba da na nesanta ki da iyayenki, amma ni a nawa tunanin hakan shine zai fi mana. Namra, a can abubuwan da dama za su iya faruwa idan muna tare da iyayenki, amma a nan ba komai za su ji ba, kuma a nan za mu tabbata ba zaman nan wani lokaci ne kawai ba. Idan muka ga abin da Allah ya yi sai mu koma can, ki yi haƙuri kin ji?
A yayin da take ba ta iya magana, sai kawai ta ɗaga masa kai tana sauke ajiyar zuciya, ta sa hannayenta ta rungume shi. Har kusan 11 dare suna zaune a gurin, da ƙyar ya lallaɓa tashi suka yi sallah nafila. Kazar ma shi kaɗai ya ci, ita kan lemo kawai ta sha ta hau gado ta kwanta. Washe gari wuraren 8 na safe ya fita ya siyo musu kayan haɗa tea, ya shiga kicin ya dafa ruwan tea a electric, sannan ya dawo ɗakin ya haɗa ya zuba mata nata, ya zuba nasa. Nan ma tea kawai ta sha, bata ci biredi ba. Tsakanin jiya zuwa yau ta rame sosai kamar ba ita ba.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.